بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
هل أتيك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية.
Wannan suratul gashiya ta kenan, wadda makiya ce, an saukar da ita kafin hijira, tana da ayoyi 26. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka hadisul gashiya ya Rasulallah. Haƙiƙa labarin mai rufe halitta ya zo maka, ita ce alƙiyama. Wujuhu yawma izin khasha'a, wasu fusaku a wannan ranar, wato rana alƙiyama, khasha'atun makaskanta ne, amilatun nasiba, wato ma'abuciyar aiki, aikin da zai kai ta zuwa ga wuta, nasibatun kuma ma'abuciyar wahala, tasla naran hamiya, da take shiga wuta hamiya wadda take mai tsananin zafi. Na'am. Tusqa min aynin aniya, wadda ake shayar da su daga wato idanuwar ruwa wanda yake mai tsananin zafi. Na'am.
ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة.
Na'am. Laysa lahum ta'amu illa min dari'in, ba su da wani abinci a yayin da suka shiga wuta sai dai wato dari'u, wato wani nau'in abinci ne wanda yake kamar daga ƙaya yake, wanda yake mai tsananin ɗaci ga kuma ɗoyi, wanda su Larabawa su ƙorashi suna kiransa da ashiburuku. To shine abincin nasu. La yusmin wa la yughni min ju'in, baya fa'idantarwa wajen gina jiki, shi abincin baya gina jiki, wala yughni min ju'in, kuma baya wadatarwa ga barin yunwa. Shi wannan abinci na 'yan wuta, wato su 'yan wuta, Ubangiji tabaraka wa ta'ala in sun shiga wuta, Allah yana jarraba su da wata irin yunwa, mabuƙaciyar yunwa. Idan kuma sun buƙaci abinci, to sai aka musu wannan dari'u ɗin, yawwa, da kuma wani irin kishi, shi kuma sai aka musu ruwa mai tsananin ruwan zafi wanda in sha su zai kikkita hanjinsu. La tsare mu. Wujuhi yawma izin na'ima, wasu fuskakun kuma a wannan ranar mani'imta ne, ma'ana masu haske ne. Na'am.
لسعيها راضية.
Suna masu gamsuwa da aikinsu, ma'ana da sakamakon aikinsu idan sun gan shi.
في جنة عالية.
Sun tabbata a cikin aljanna wadda take maɗaukakiya.
لا تسمع فيها لاغية.
Ba a jin wato lagiya, wato wani yashashshen zance, fiha a cikin ita aljanna.
فيها عين جارية.
A cikinta akwai kuma ƙorama wadda take mai gudana a ciki.
فيها سرر مرفوعة.
A cikinta kuma ga gadaji marfu'atun wanda suke ababen ɗagawa maɗaukaka.
وأكواب موضوعة.
Ga kuma wasu kofuna mawdu'atun wanda aka ajiye su a gefen ita wannan ƙorama.
ونمارق مصفوفة.
Ga kuma matasai, abubuwan da ake kishingida, masfufatan ababen jerantawa, shashinsu yana bin shashi.
وزرابي
Ga kuma shimfiɗu na alfarma wanda suke ababen shimfiɗawa.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah ya ce a fala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, yanzu ba za su yi duba zuwa ga raƙumi ba, kaifa khuliqat, yaya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, don su yi izina da wannan, su kafa shaida, su ga irin wato girman ƙudurar Ubangiji, yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi raƙumi ya zama namansa magani ne, nonansa magani ne, fitsarinsa magani ne. Ga kuma irin abin da Allah ya bashi na ɗaukan kaya daga guri, kaya masu nauyi ya ɗauke su daga can ya kai su kuma gari mai nisa. Ga kuma irin Allah abin da ya ba shi raƙumi, sai ya ɗau kwanuka da yawa ba tare da ya ci ba ko kuma ya sha ba. Duk ba su yi izina a cikin wannan ban irin abin da Allah ya masa, wasu dabbobin ba su da irin wannan, musamman wajen ɓangaren maganinsa. Kaga mutanen Ukul da suka zo gurin shugaba, wannan Urainawa da suka zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka zo Madina, suka nuna, suka bayyana imani, kuma sai rashin lafiya ta kama su. Kaga manzo Allah sai umarce su da su je su dinga shan fitsarin raƙumi da nonon raƙumi. Haka manzo Allah ya haɗa su da wani mai masa kiwo, ana ce masa Yasarun Nubi. Kaga haka suka je suka yi ta kiwon kuma suka sha suka warke. Wasu sun ce kamar kuturta ce ta kama su, Allahu alamu dai, amma dai hadisi ya tabbatar da ba su da lafiya, amma da fitsarin raƙumin da nonon raƙumin shi ya warkar da su. To saboda su raƙumawa a lokacin a cikin abu su Larabawa a wannan zamanin babu abin da suka fi mu'amala da shi wajen ɓangaren abun hawa ko tafiye-tafiye shine raƙumi. Na'am, wa ila sama'i.
وإلى السماء كيف رفعت.
Ba za su yi duba zuwa sama ba ne, kaifa rufi'at, yaya aka ɗaga ta, aka ɗaga gininta.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Haka nan ba za su yi duba zuwa ga tsaunuka ba, duwatsu, kaifa nusubat, yaya aka kafa su, aka kafa su a cikin ƙasa.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Haka nan ba za su yi duba zuwa ga ƙasa ba, kaifa suɗihat, yaya aka shimfiɗa ƙasa. A cikin waɗannan duk su kafa hujja da shi, su yi izina, su yi musu duba na izina, su ga irin ƙudurar Ubangiji da take cikin wannan abin.
فذكر إنما أنت مذكر.
Fazakir, don haka ya Rasulallah, ka tunasar da su ni'imomin Ubangiji da kuma wato dalilai akan kaɗaita Ubangiji. Innama anta muzakkir, dahir dai kai mai gargaɗi ne ya Rasulallah.
لست عليهم بمسيطر.
Lasta alaihim bi mai saidar, ba ka zamo mai tilastawa ne a kansu ba.
إلا من تولى وكفر.
Sai dai ko wanda ya ba da baya akan imani, wa kafara, kuma ya kafircewa Alƙur'ani.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
To wannan sai Ubangiji zai azabtar da shi azaba wadda take mai girma, ita ce azabar lahira. Al'azabul asgar kuma ita ce azabar duniya. Kaga wannan ma kuma duk an ɗanɗana kafin ta hanyar kashe su da ribatar da su.
إن إلينا إيابهم.
Haƙiƙa makomarsu, ma'ana dawowarsu, tana zuwa gare mu ne bayan sun mutu.
ثم إن علينا حسابهم.
Hakanan kuma bincikensu shi ma kuma yana gurinmu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Na'am.
هل في ذلك قسم لذي حجر.
Wannan suratul fajar kenan, wadda Makkiya ce kuma tana da ayoyi 30. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim wal fajr. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da alfijir, wato lokacin alfijir nan ya ce na kowane rana, walayalin ashir, haka nan da darari wanda suka ƙwaya 10, su ne dararen nan na 10 nan na Zulhajji na farko, wa shafa'i. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da abu bibbiyu, wal watri, da kuma abu ɗaiɗai. Wasu malaman suka ce ma'ana ashafa'i a nan wajen ma'ana halittar Allah kenan, yadda za ga halitta komai Ubangiji ya yi shi bibbiyu, mace da namiji. Shi kuma walwatar ɗin nan shi kuma Allah kenan, Ubangiji ya yi rantsuwa da kansa kenan. Wallaili idza yasri, Haka nan Allah ya yi rantsuwa da dare a yayin da ya naso, ma'ana ike mai fuskantowa kuma yake mai ba da baya. Halfi zalika qasamul ladhi Hijr, yanzu shin a cikin wannan rantsuwar akwai rantsuwa da zi hijirin ga ma'abocin hankali? Ma'ana kamar yana cewa na'am, wannan rantsuwa da abin da aka rantse da su, rantsuwan nan da ake lalle mai girma ce a gurin wanda yake ma'abocin hankali. Na'am.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد.
To rantsuwar da yi kamar jawabin rantsuwar mahazufi ne, shi ne nan shi Imamul Mahalli ya kaddara shi, ma'ana wallallai kan ku kafaran maka za a azabta ku. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, yanzu baka sani ba yadda Ubangijinka yaya Ubangijinka yayi bi'ad da adawa, irama zatul imad, wanda su ne adawa na farko, zatul imad ma'abuca tsayi. Allah ya su mutane ne wanda suke dogwaye, za ka samu mutum ɗaya daga cikinsu tsayinsa ya kai zira'i 400, zira'i irin nasu fa, zira'i 400. Allati lam yukhlaq mislaha fil biladi, wadda ita wannan alƙaryar tasu Ubangiji bai halicci wata ba irinta fil biladi a cikin garuruwa, ta hanyar wato irin ƙarfinsu da Ubangiji ya ba su. Na'am.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Wa samudan ladina, da kuma samudu mutanen Annabi Salihu, wa'annan alladina jabu sahara, wanda suka yayyanka dutse, katon dutse za su yanka shi, su riƙe shi, su yi gida a ciki, su rarake shi bilwadi, a nan wadi, a nan kwarin alƙaryar tasu. Na'am.
وفرعون ذي الأوتاد.
Da kuma Fir'auna wanda yake ma'abucin turaku, an ce turaku ne da shi ƙwaya huɗu, wanda a ciki yake rataye mutane, idan mutum ya saba masa a sakale kafarsa nan da hannunsa nan, haka ne yake azabtar da su. Alladhina
الذين طغوا في البلاد.
wa'annan da su da adawan da samudu da su fir'auna, su ne wa'annan da suka yi ɗagawa, ma'ana suka ƙetare iyaka ta hanyar saba Ubangiji fil biladi a cikin garuruwa.
فأكثروا فيها الفساد.
Fa aksaru fi hal fasad, kuma suka yawaita wato barna a cikin garuruwan nasu ta hanyar kisa da kuma yin shirku da Allah.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Sai Ubangijinka ya zubo musu da nau'i nau'i na azaba.
إن ربك لبالمرصاد.
Inna rabbaka labil mirsad, haƙiƙa Ubangijinka yana madakata, wato yana nan yana dakon ayyukan bayi, ba abin da yake subule masa Allah.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Fa ammal insanu, amma shi mutum shine ce kafiri ake nufi, iza mabtalahu rabbuhu, a yayin da ubangijinsa ya jarrabe shi, fa akramahu, Allah ya girmama shi da dukiya da abubuwa na buɗi kamar ko mulki, wa na'amahu, Ubangiji ya ni'imta shi da abubuwa wanda rai yake so, fa yaqul rabbi akraman, sai ya ce alhamdulillah, yake je yana godiya yana Ubangiji na ya girmama ni. Wa amma iza mabtalahu, na'am.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Amma a yayin da ubangijinsa kuma ya jarrabe shi ya kukunta arziki a gare shi, ma'ana Ubangiji bai yalwata masa ba, fa yaqulu rabbi ahanan, sai dinga cewa wai Ubangiji na ya wulakantar da ni, Ubangiji na ya wulakantar da ni. Kaga nan wajen halin kafirai nan aka faɗa a nan wajen. To amma kuma su da yawa kaga nan wajen musulmi yake ɗabi'untuwa da irin wannan ɗabi'ar. Sai ga musulmi a yayin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya girmama shi ya ba shi dukiya, maimakon ya sarrafar da ita wajen tsara Allah, sai ga kuma yana isa, yana alfahari, yana aini Allah ya girmama ni. Idan kuma Allah bai ba shi wannan ba, Allah ya kunta arzikinsa, sai ga yana cewa Ubangiji ya tozarta shi. Shi yasa a gaba sai Allah ya ce kalla, ahir, ba haka ba ne. Ma'ana girmamawar Ubangiji ba fa da dukiya ba ne, haka tozowar Ubangiji ba da rashin dukiya ba ne. Idan kaga Allah ba mutum dukiya, ba shi yake nuna fa Allah yana son sa ba. Idan kaga shi kuma wannan Allah bai ba shi dukiya ba, ba shi yake nuna ba cewa Ubangiji baya son sa ba. Don so da yawa za ga yawancin jama'a a yanzu sun ɗauki cewa in an ga mutum da dukiya shine mutum ya yi albarka. San ba haka ba ne. Dukiya ba shine albarka ba. Yawa, dukiya ba shine. Kaga ga Annabi Isa, Allah ya kira shi cewa mubarakun, mai albarka ne. Annabi Isa mai yawan albarka ne, amma yadda malamai suka ce har ya zo ya kala rayuwarsa, aka ɗauke shi sama, ko gida bai mallaka ba. Ashe in albarka dukiya ce, za su fi kowa dukiya kenan. Yawwa, irin sai na Ali dan Abu Talib, wa fi su albarka, wa fi su matsayi? Dan uwan manzan Allah, halifan manzan Allah, Ali dan Abu Talib. Amma kuma sun ce yana da karanci wajen abun hannu. To ta nan za ka san ita dukiya Allah ma fi ba kafirai ita. Dan ya tabbata a hadisin Turmuzi, da a ce dukiya, wato duniya tana da kima a gurin Allah, da kofi ɗaya na ruwa Allah ba zai ba kafiri ba. Shi sa kalla, ahir, ba haka ba ne. Yawa, girmamawar Allah ba da kuɗi ba ne ko kuma wannan wadata ta duniya. Haka ganin wulaƙantawar Allah shi ma ba da talauci ba ne ko rashi na so da yawa za ga wani masoyin Allah ne, masoyin Allah ne, kuɗi ne ma, amma ba shi da komai. Wani kuma za ka gan shi tataccen fajiri ne, kullum ba abin da ya sani in ban da sabawa Allah, yana rashin ladabi ga dukkanin wato hadara mafi girma, amma sai ka same shi dukiya ya rasa yadda zai da ita. To ba haka ba ne. Shi da abin da Allah zai girmama ka shine da imani, ya baka takawa, ka samu soyar annabi, ka dinga bin Allah, kana kyautatawa bayinsa, to wannan ne Allah ya girmama ka. Ƙarshen kuma ƙarshen arziki, kuma ƙarshen arziki ka mutu da imani, shi kenan an yi wadata. Wato mu je.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Kalla, ahir, abin ba haka ba ne. Bari dai ku ba sa girmama alyatima, wanda yake maraya, shi maraya.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Wala yahudduna ko wala tahadduna, ya ce kanan ba kwa kwaɗaitar da kawunan ku ko wasu ala ta'amin, akan ciyar da wanda yake mabukaci, shine miskini.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Sannan kuma wata kuluna turasa, kuna cin gado akalan lamma, wato ci wanda yake mai tsanani, sai kun tattara, kun ɗauki rabon wannan, ku ɗauki rabon wannan, ku ɗauki rabon kowa, sannan duk sai ku handame, sai ku cinye shi.
وتحبون المال حبا جما.
Sannan kuma kuna son dukiya so mai yawa. Don haka wannan tsarin son dukiyar ne ma ya sanya ba ka iya ba da haƙƙin Allah a cikinta.
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا.
Kalla, bari dai, kamar tsawa ne gare su ga barin wannan. Iza dukkatul ardu, a yayin da aka dandake ƙasa dakkan dankan dandakewa, aka rorowar da ita, aka baje ta.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Waja a rabbuka, wato Ubangijinka ya zo, shine ya ce ma'ana lamarin Ubangijinka. Amma kaga yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari cewa a cikin in an yi alkiyama, Ubangiji zai ce duk wanda yake bautawa wani abu to ya bi wannan abin. Masu bautawa itace su bi itace zuwa wuta, masu bautawa shedan su bi shedan zuwa wuta. Sai zama wannan al'umma ba wanda zai wanzu a cikinta sai muminan cikinta, sai munafikan cikinta. To an ce a wannan lokacin ne sai Allah sai tajalli, sai ya bayyana. Yawa, to kuma in ya bayyana sai su ce a to mu muna nan, ce shine Ubangiji, sai ce a ba kai ne Ubangijinmu ba, mu muna nan, kuma sai Allah ya zo, muna nan muna sauraron sa.
To can kuma an ce Allah sai ya bayyana da kuma da irin siffa kuma da za su fahimce shi. To yawanci malamai suna cewa da tajalli ne da haka Ubangiji ne zai wani irin tajalli ne Ubangiji zai yi a wannan lokacin. Amma shi haƙiƙar sun ce wannan ba iya rizkar haƙiƙar shi Ubangiji. To Allahu alamu. Wa ja'a rabbuka, ay amruhu, ya ce mana lamarin Ubangijinka zai zo, wal malaku, da mala'iku, saffan saffan, suna masu sahu.
وجيء يومئذ بجهنم.
Ya ce a wannan lokacin za a zo da jahannama.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
A wannan ranar shi mutum ya tazakkaru kuma zai wa'azantu, zai dinga wa'azantuwa a bisa abin da kuma ya sako-sako na rashin yin imani. Wa anna lahu zikira, ai kuma wannan gargaɗin nasa ba zai amfane shi ba a wannan lokacin.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Ya ƙuli, yana cewa wayo kai cansa, ina ma dai ya gabatar da alkhairi, ya gabatar da imani, la hayati, a tsayin rayuwarsa.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد.
Fa yawma idan la yu'adhibu azabahu ahad. A wannan ranar wani baya iya yin azaba irin kwatancin azabar Ubangiji. Babu wani ɗaya da yake yin azaba irin yadda Ubangiji yake azabta kafiri. Wala Yusufu.
ولا يوثق وثاقه أحد.
Haka nan babu ɗaya da yake iya yin ɗauri irin yadda Ubangiji ta irin kwatancin yadda Ubangiji yake yin ɗaurinsa ga kafiri.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke rai wadda take amintacciya, irji'i ila rabbiki, ki koma gurin ubangijinki. Wannan ana gaya wa rai ne a yayin mutuwa. Radiyatan, kina mai gamsuwa da abin da Allah yake baki na wato na sakamako, mardiyan kuma a bayyar jewa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Fadkhuli fi ibadi, dan haka ku shiga cikin jumlar bayina, ki shiga cikin jumlar bayina wanda sai as-salihi na mutanen kirki, wadkhuli jannati, kuma ki shiga aljanna ta ma'ahum, a tare da su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, Bismillahir rahmanir rahim.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد.
La uqsimu bi hadha balad. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ina rantsuwa bi hadha balad, da wannan gari, shine garin Makka, garin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Wa anta hillun bi hadha balad, ya rasulullah, haƙiƙa kai wato mazauni ne, mai zama ne, bi hadha balad, a wannan gari shine Makka. Wa walidin wa ma walad, kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin rantsuwa da mahaifi shine Adamu, wa ma walada, da kuma abin da ya haifa shine zuriyarsa.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Allah ya ce haƙiƙa mun halinci mutum, shi jinsin mutum, fi kabadin, a cikin wahala. Wato shi mutum tun da ya taso a cikin wahala yake. Kaga daga farko zai gogayya shi kansa wajen fitowarsa daga cikin mahaifiyarsa. Yawwa, daga nan ya zo ya yi gogayya da shayarwa, sannan ya zo ya yi gogayya da fitowar haƙori, yi ta kuka, yi ta kuka. Sannan kuma ya zo yi bayan haƙorin ya fito, ya zo yi gogayya wani zubin ya dinga tauna harshensa saboda yaranta. Sannan ya zo yi gogayya da yanayin yayi, sannan ya zo ya yi gogayya da shayi, sannan ya zo kuma in ya fara girma kuma ya zo kuma ya yi gogayya wato da bakan ciki na duniya. Shi yasa su da yawa masu hikima suke cewa ita duniya gabaki ɗaya, kusan duniya gabaki ɗaya, wato farin cikin ta kaɗan ne. Yawwa, farin ciki damuwar ta tafi yawa. Shi yasa ga mai hankali to za ga kawai abin da yake yana sarrafar da himarsa ne zuwa ga Allah. Don ko ‘ya'ya Allah ya baka, shi ma wannan yana daga cikin kabadu ɗin, za ka shiga makogayya da sha'anin ‘ya'ya.
Kullum kana tunanin yi wancan tarbiyya, kamo wancan ɗan wancan ya wancan kaza, kuma tunanin wannan. Yawwa, sannan kuma in kai wani ko wani saraki ne ko malami ne, shi ma kuma a zo a gogayya da al'umma. In ma kai kaɗai ne, ka zo ka yi gogayya da kanka, ko da da abin da za ka ci, shi ma gogayya da haka dai mutum zai zo cikin kabadin ɗin nan da Allah ya faɗa, har mutum kuma ya ƙare ya bar duniya. Idan kaga mutum ya haɗu da hutu, sai dai in yana daga cikin wannan da aka ce ya ayyuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To sanda aka shiga cikin aljanna, nan ne kuma an je gidan hutu. Na'am.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا.
A ya hasabu, yawwa, yanzu shi mutum yana zaton, an ci wannan ya sauka ne akan Abul Ashaddi bin Kaldata, wanne daga cikin Ƙuraishawa mai tsananin ƙarfi. An ce saboda tsananin ƙarfinsa sa yake a samu kamar fatar dabba ya hau kanta, in ya hau kanta ya tsaya, a samu zarata masu ƙarfi kamar mutum 10 su dinga janta, amma ba za su zame ta ba. To shine Allah yake cewa yanzu yana zaton Allah ya kadara alayhi ahadu, cewa wani bashi da iko a kansa, yana zaton haka. Ya ƙulu a halaktu, yana cewa a halaktu malan lubada, wato ya halakar da dukiya tari kan tari a cikin ƙiyayya ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Na'am.
أيحسب أن لم يره أحد.
Yanzu yana zaton cewa wani ba zai gan shi ba, wani baya ganinsa cikin abin da yake ciyarwa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ganinsa.
ألم نجعل له عينين.
Allah ya ce tabbas mun sanya masa idanuwa ƙwaya biyu.
ولسانا وشفتين.
Sannan muka sanya masa harshe, washafatain, da kuma labba guda biyu.
وهديناه النجدين.
Muka ba shi harshe da shi zai dinga magana, ga labba kuma da shi zai dinga tasarrufi da bakinsa yana magana, suna taimaka masa kuma gurin cin abinci. Wa hadainahun najdaini, Allah ya ce muka bayyana masa da hanyoyi guda biyu, hanya ta alkhairi shine hanyar musulunci, da kuma hanya ta sharri.
فلاقتحم العقبة.
To me zai hana ya haurawa, ya kutsawa tudu? Na'am.
وما أدراك ما العقبة.
Ya ce me ya sanar da kai mal Aqaba, menene ita wannan tudu din da aka ce me zai hana ya kutsa mata ko ya haura mata?
فك رقبة.
Kamar nan ana nufin wato almurad bil aqabati, kamar hanyar da mutum zai bi ta sadar da shi zuwa ga gidan rahama. Yawwa, yadda mutum zai kutsa mata. To shine Allah ya ce wa ma adraka mal aqabatu, me ya sanar da kai menene ita wannan tudu din, ma'ana hanyar da mutum zai bi ta sadar da shi zuwa gidan rahama. Shine za a faɗe su. Fakku raqaba, wato yan tauyayi, shine mutum da yake cikin bauta ko tana cikin bauta, mutum ya yanta ta ko ya yanta shi. A wuta amin.
أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
A wuta amin, ko kuma ciyarwa. A wuta amin fi yawmin zi masgabatin yatiman za maƙaraba, ko ciyar da maraya za maƙarabatin, wanda yake na kusanci, ma'abocin kusanci, a yini ko a rana wadda ce ma'abociyar yunwa, a lokacin da ake yin yunwa, to mutum ya ciyar da yatimi wanda yake makusanci.
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Ko kuma miskini wanda yake mabukaci, za matarabatun, wanda ba shi da komai, ba shi da abin da zai ci, ba shi da abin da zai ci an anjima, ba shi da abin komai, ba shi da shi. Shi za ka ce masa matarabatin, ya zama kamar turbaya, ba shi da komai. Yawwa, to kuma fa yanzu ana samun irin wa'annan, a yanzu ɗin nan akwai irin wannan, ana samun irinsu. Yawa, shi yasa yanzu kusan babba ina ganin ba abin da mutum zai kula da shi irin yin alkhairi. Kowa kuma gwagwadon abin da Allah ya hore masa, a dinga neman mabukata, ana kyautata musu, ana ba su. Wannan hanya ce a yanzu wani mai saurin sadar da mutum zuwa ga samun yardar Allah. Kuma musamman a yanzu ba abin da zai ɗauki mana bala'in nan bayan yin addu'a to sadaka, Taimakawa bayan Allah, wani yana nan cikin kunci, wani yana nan cikin wahala. Yawwa, abin da zai an azumin ma, abin da zai ci ma buɗe bakin bashi da shi. Yawwa, to ana miƙawa, ana miƙawa, wannan yana kawo wato rahama Allah tana sauka. Na'am.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Sannan bayan wayancan abubuwan da aka faɗa su fakku raqabatin aw ta'amin fi yawmin dhi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba, sannan kuma ya zamo yana daga cikin wayannan da suka yi imani. Kaga a nan wajen ishara ne akan cewa duk wani aiki da za ka yi na alkhairi amfaninsa sai da imani. Yana nuni akan haka. In babu imani, ba a yadda da Allah ba, ka yadda da shugaba ba, to aikin alheri da ba zai amfanar da kai ba. Yanzu kafirai duk abin da za su zo su yi na taimakawa, su zo wani gudunmawa menene, suna yaƙi su ba ku gudunmawa su duk wannan tun da dai ba imani da Allah da annabi, duk wannan ba zai amfanar da su ba alƙiyama. Yawa, sun makana min alladhina, sannan ya kasance yana daga cikin wannan amanu da suka yi imani, wata waso bisabari, suka yi wa junansu wasici bisabari da juriya akan tsara Allah da kuma juriya akan saba Ubangiji. Wata waso kuma suka yi wasici bil marhama da jin kai ga halitta. Ula'ika
أولئك أصحاب الميمنة.
Ya ce wa'annan wanda aka siffanta da wa'annan siffofin su ne wa'anda suke ashabul maimana, wanda ake ba su littafinsu a hannun dama. Allah sanya mu cikin su.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Wallazina kafaru bi ayatina, wannan da suka kafirce da ayoyinmu, hum ashabul mash'ama, wa'annan kuma su ne wanda ake ba su littafin su a hannun hagu.
عليهم نار موصدة.
Wato wuta wadda take mai toshewa ta tabbata gare su, wadda in sun shiga za a toshe su, yi kenan ba su ba fita.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والشمس وضحاها.
Suratu Shamsu kenan, wadda makiya ce, ta sauka kafin hijira, tana da ayoyi 15. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim wa shamsu wa duhaha. Ubangiji yana yin rantsuwa da rana, wa duhaha, da kuma haskenta.
والقمر إذا تلاها.
Da kuma wata, iza talaha, a yayin da yake biyo ranar.
والنهار إذا جلاها.
Da kuma rana, shine yini, iza jallaha, a yayin da ya yaye ta.
والليل إذا يغشاها.
Wallaili, da kuma dare, iza ya gishaha, a yayin da ya rufe ta.
والسماء وما بناها.
Allah yana yin rantsuwa da sama da kuma wanda ya gina sama, ma'ana yana yin rantsuwa da kansa kenan.
والأرض وما طحاها.
Walardu wa ma tsahaha, da ƙasa da kuma wanda ya shimfiɗa ƙasar.
ونفس وما سواها.
Da kuma rai, wa ma sawaha, da wanda ya daidaita ita ran a cikin sha'anin halitta.
فألهمها فجورها وتقواها.
Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kimsa mata, ma'ana ya bayyana mata wato hanyo, ya bayyana mata hanya ta alkhairi da kuma hanya ta sharri. Yawwa, ita hanya ta alkhairi ita ce fujura haɗin, wadda za ta kai mutum zuwa ga samun yadda Allah, shine hanyar tsoron Allah. Ubangiji shine ya bayyana mata da wannan ita rai, sannan kuma ya bayyana mata wato hanyar takawaha, shine hanyar da ta samu sadi zuwa rahamar Allah, da kuma fujuraha, hanyar da kuma za ta kai ta zuwa ga gidan azaba. Na'am.
قد أفلح من زكاها.
Kada aflaha man zakkaha, haƙiƙa wanda ya tsarkake nafsinsa, wanda ya tsarkake ta ga barin zunubai, kada aflaha, haƙiƙa wannan ya rabauta.
وقد خاب من دساها.
Shi yasa shi tsarkakan nafsu, in dai mutum har nafsinsa bata tsarkaku ba, to ba yadda za a yi ya iya biyayya ga Allah yadda ya kamata, ba yadda za a iya samun ikhlasi yadda ya kamata, ba yadda za a yi ya iya samun soyayyar manzon Allah ta haƙiƙa. In dai da nafsu, to kuma duk shari yana tare da mutum. Shi yasa za ka ga a cikin hadisi Manzo Allah yana cewa inna fil jasad mubghatan, akwai wata tsoka a cikin jiki, idan ta gyaru duk jiki ya gyaru, idan ta ɓace duk jiki ya ɓace, ala wahiyal qalbu. Yawwa, ita wannan tsoka in ta gyaru komai ya gyaru, idan ta ɓace komai ya ɓace, ita ce zuciya. Yawwa, in dai zuciya babu kyau, nafsu ta ɓace, to kuma shi kenan, kuma ba yadda za mutum iya samun ikhlasi a cikin ayyukansa. Shi yasa amfanin za ga zikirai da ake yi da salati da ake da hidima alkur'ani ana ta yin su, wannan su suke daɗa gyara zuciya, nafsu ta yi kyau, mutum ya rabu da son zuciya, mutum ya rabu da girman kai, mutum ya rabu da ƙofa a zuciyarsa, mutum ya rabu da jin haushin wani, duk wani ciwo na nafsu. Wato yawan zikiri da karatun alkur'ani da salati shi yake goge zuciyar mutum. Duk wanda ya fita daga cikin zuciyar mutum ya zama babu komai a cikin zuciyar mutum sai haske kawai, sai Allah sai annabi. To a lokacin da mutum zai samu damar yin wato bauta ga Allah na haƙiƙa, a lokacin da mutum zai samu damar wato zartuwa cikin umarnin Ubangiji. Na'am.
كذبت ثمود.
Wa qad khaba man dassaha, wanda bai kuma ma'ana yi mata tushe, ma'ana yi mata tushe da saban Allah, qad khaba, wannan kuma haƙiƙa ya wato ya taɓi.
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Kazzabar Samudu bi ɗagawaha, Samudu sun ƙaryata wato ma'aikinsu shine Annabi Salihu bi ɗagawaha, saboda sababin wato ƙetare iyakarsu a cikin saɓan Allah. Idan ba a sa shiƙaha, a yayin da wato mafi tsiyata wato ya zabara shine Ƙudaru, na'am, izuwa da ya je wato ya soke ita wannan taguwar wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fito musu da ita daga cikin wannan dutse na fa. Shi da kaga ya zo a cikin hadisi, mafi tsiyata a cikin mutanen farko shine wannan Kudaru ɗin nan. Shine wata na manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Sayyidina Ali, atadari man ashqal awwalina, ko ka san wane ne mafi tsiyata a cikin mutanen farko? Ya ce Allahu wa rasuluhu alamu, ya ce Allah da ma'aikinsa su suka sani. Ya ce aƙirin naƙa, wanda ya soke wannan tago ta Annabi Salihu. Sai ya ce kuma atadari man ashkal akharina, ka san wanda yake mafi tsiyata kuma a na baya? Ya ce Allahu wa rasuluhu alamu. Sai na Ali ya ce Allah da ma'aikinsa su suka sani. Sai maza Allah ya ce man ya khadabu hadhihi min hadhihi, ma'ana wanda zai kwaba nan daga nan zuwa nan da jini, shine babu a cikin na baya babu wanda ya fi shi tsiyata, tataccen matsiyaci kenan, shine Abdurrahman dan Muljam, wanda shine kashe Sayyidina Ali, Allah ya kara mal tsinuwa da la'anta. Yawa, shine tataccen matsiyaci a na baya, a can na farko kuma shine Kudaru. To kaga ku haka aka yi, manzo Allah ya ga Sayyidina Ali wannan, kaga sai daga baya kusan shekara 40 da wani abu, lokacin Sayyidina Ali dan Abu Talib yana nan Kufa, da asuba yana fitowa, an ce dinga kewaye Kufa, in ya fito zai fito sallah, yana ya duniya gurri gairi, ke duniya ki ruɗu wani na ne miki saki uku na watsar da ke. Shi wannan dan Muljama din kenan, an ce ya fito ya lallaɓo, ya zo da makami ya sanya masa a fuskarsa. An ce daidai inda manzo Allah ya nuna, ya ce wanda zai rina daga nan zuwa nan, an ce Abu Huraira ya ce to daidai nan ɗin ku wannan ɗan Muljama ɗin ya masa wannan, wanda shi kuma dama wata mace ce ana ce mata ko Kudamu, ita ta sanya su haka, wanda yana tsananin santa ta to sadakinta sai ya bata dirhami 3,000, sannan a ciki kuma dabawa da zai bata ko baiwa, sannan kuma da ran Sayyidina Ali, uzubillahi. To haka wannan tatattaccen fajirin yayi. Shine an ce bayan an yi wa Sayyidina Ali wannan abun, aka ɗauko shi, sai na Ali aka bi shi, aka je aka kamo shi. Da aka zo da shi, sai na Ali yake cewa to shi kenan, yake cewa idan wato Allah ya bani jinkiri to ni zan ɗauki haƙƙina, idan kuma na koma zuwa ga Allah to ku rusko mun da shi, ku turo mun shi, mu je mu tsaya da shi a gaban Allah. Ukhasim bihi bainallahi. To Kaga wannan ya shiga asara, a ce za ka tsaya da Sayyidina Ali a gaban Allah. Ali dan Abi Talib, manya kai, dan uwan Annabi, wanda manzo Allah yake ce masa anta minni wa ana minka, kai daga ni kake, ni daga kai nake. Kuma yake faɗa cikin hadisin Muslimu, shi Sayyidina Ali yake cewa alƙawarin Allah ne, alƙawarin manzon Allah ne a kaina, ba mai suna sai mumini, ba mai ƙina sai munafiki. Yawwa, naka duk mai son Sayyidina Ali mumini ne, duk mai kinsa kuma munafiki ne. Na muje. Faqala lahum rasulullahi, sai annabin Allah Salu ya ce da su naqatullahi, wannan taguwar Allah ce, ku batta, kada ku soke ta, wasu kuyaha, ku batta ta sha a ranar da take sha. Fa kazzabuhu, dan haka sai suka sirefantar da shi a cikin faɗinsa haka. Na'am.
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Don haka fa kazzabuhu, sai suka karyata shi, fa ruwa, sai suka soke ta. An ce sun so shi kudarin ne soke ta, amma sai aka ce duk su suka soke ta saboda yadda su aka yi. Shi yasa idan mutum ya zo yana barna, yana sabawa Allah, sai kuka haɗu kuma kuka yadda, kuna jin daɗi har kuna zuga shi, kuna ai wane kenan, to kuma za ku shiga cikin laifin. Ka ganin shi kaɗai yayi, amma saboda yadda su aka yi, sai Allah ya ce fa aka ruwa, sai suka soke ta. Fa damdama alaihim rabbuhum, dan haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukon musu da wato azaba bizan biyin saboda sababin zunubin su. Fasawaha, Ubangiji sai daidaita su cikin azabar gabaki ɗayan kabilar, da yaro da babba da ƙarami da mace, kowa duk Ubangiji wannan azabar ta zo duk tafi da su, ta halakar da su. Na'am.
فلا يخاف عقباها.
Wala ya khafu ko fala ya khafu, Ubangiji kuma baya shayin uqubaha, bibiya. Idan yayi abu baya shayin bibiya, ba kamar yadda sarakunan duniya suke ba. Idan mutum yayi wani abu yana tsoron kuma to kuma me zai biyo baya, za a yi tawaye ko ba za a yi tawaye ba, ko kuma ya za a yi, mai yan majalisa za su ce, mai yan fada za su ce. A'a, shi Allah in yi abu baya shayin wani bibiya, in yayi yayi, kuma dole ba yadda za a yi, yadda ya nan haka zai tabbata. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
To wannan suratul laili kenan, makiya kenan, tana da ayoyi 21, wanda malamai suke cewa ta sauka ne akan sha'anin sayyidina Abubakar Siddiq da kuma Umayyah bin Khalaf, wannan kafirin nan. An ci sayyidina Abubakar ya kai mutuƙa cikin gasgata Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Umayyatu shi yake wato bila yana hannunsa, saboda haka zai zo ya ta azabta bila, ita azabta bila, har in sai rana ta yi a fito da bila a shanya shi a rana, a ɗauki dutse a ɗora kansa, ya ta ahad ahad, har sai da sai na Abubakar ya zo ya siye shi. To an ce a dalilin haka ne wannan ta sauka. Shine Allah ya ce wallaili iza ya gasha, Allah yana rantsuwa da daddare, iza ya gasha, a yayin da ya rufe abin da yake tsakanin sama da ƙasa da duhunsa, wannan hari da kuma yini, iza ta jalla, idan ya bayyana. Na'am. Wa ma khalaqa zakar wal unsa, Ubangiji yana rantsuwa wa ma da wanda ya halicci namiji da mace. Ne ce nan Annabi Adamu da Hawwa'u yake, ko kuma a kowane namiji ma da mace. Inna sa'ayakum, haƙiƙa wato ayyukanku, lashatta, mabambanta ne. Wani yana yin aiki ne domin samun yardar Allah, don haka zai ta da'a. Wani kuma yana yin ne aiki ne ba don samun tsara Allah ba. Na fa amma man a'ada, amma wanda ya ba da haƙƙin Allah, wattaka, ya ji shayin Ubangiji, wasaddaqa bil husna, ya gaskata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, fasan yasuruhu lil yusra. Allah ya ce da sannan za mu sawwaƙe masa lil yusra, zuwa ga wato halaye na kirki wanda za su sada shi zuwa ga aljanna, gidan rahama. Wa amma man bakhil.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Yayi wa amma man bakhila, amma wanda ya zama yayi rowa da haƙƙin Allah, bai ba da haƙƙin Allah ba, wasta gana, ya zama ya wadata ga barin ibadar Allah, baya bautawa Allah, ko kuma ya wadata ga barin sakamakon Allah, baya yin abu dan Allah, wa kadzaba bil husna, kuma ya ƙaryata la ilaha illallah, fasan yasruhu lil usra, shi kuma da sannu za mu sawwaƙe masa zuwa ga tada wadda ɗabi'un nan za su ja shi zuwa ga wuta, shine usra ɗin. To shine kaga a cikin hadisi mazala yake cewa ma min nafsin manfusa, babu wata rai illa kataballahu makana hamil jannata awun nar, face Ubangiji ya yi mata waje ko ya kaddara ko ɗan wuta ko aljanna. Sabai suka ce ya rasulullah, afala nattakulu ala kitabina, to yanzu shi mu dogara akan yadda aka rubuta mana mana, ba sai mun aiki ba. Ya ce i'malu fa kullum yassar lima khuliqala, ku dai yi aiki, kowanne an sawwaƙe shi zuwa ga abin da aka halice shi dan shi. Idan kaga kana aikin alheri, da mun tun fil azza Allah ya kaddara kai dan alheri ne, dan aljanna ne. Idan kuma ka zo kaga kana aikin sharri, kana yin zalunci, kana zaluntar mutane, to Allah ya kaddara da mun kai dan hagu ne. Na'am. Wa ma yughni anhu maluhu.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Ya ce dukiyarsa ba za ta ije masa komai ba iza taradda, a yayin da ya silmiya cikin wuta.
إن علينا للهدى.
Na alaina lal huda, bayyana wa mutane wato tafarki na shiriya, mu bayyana musu da wannan su gane ga hanyar shiriya, ga hanyar bata, to wannan a gurin mu yake.
وإن لنا للآخرة والأولى.
Wa inna lana lalakhiratu, haƙiƙa da duniya da lahira wato duk suna gurinmu.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Fa anzartukum, dan haka ku mutanen Makka ina muku gargaɗin naran, wata wuta ta lazza wadda take huruwa.
لا يصلاها إلا الأشقى.
Ya ce ba wanda yake shiga wannan wutar illal ashqa, sai shaƙi wanda yake kafiri.
الذي كذب وتولى.
Wannan da yake sarefanta wato janabi na sayyidina Rasulullahi shine zai shiga wuta, wata walla kuma yake juya baya ga barin yin imani.
وسيجنبها الأتقى.
Da sannu kuma wanda yake al'ataka, wanda yake mai tsoron Allah, shi kuma zai nisanta gare ta.
الذي يؤتي ماله يتزكى.
Wannan wanda yake ba da dukiyarsa ya tazakka, kuma yake mai tsarkaka da wannan dukiyar tasa a gurin Ubangiji, shine ma'ana yana fitar da dukiyar ne dan Allah. Shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan ya sauka gare shi ne a yan da ya siyi Bila, ya yanta shi gabarin azabar da ake masa. Saboda haka bayan ya siye shi sai suke cewa ai ya siyi Bila ne, akwai wani abu shi ma da Bilan ya masa, wai ya sakan ya masa, kamar suna nuna ba dan Allah ya siyi Bilan ba, akwai wani abu da ya sa ya siyi Bilan. To Allah sai saukar da wannan ayar, wannan ayoyin shine Allah yake cewa mali ahadin.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Ya ce wa mali ahadin inda hu min ni'matun tujza, babu wata ni'ima ga wani inda hu a gurinsa tujza da har zai saka masa. Yawwa, yayi ne kawai don neman zatin Allah. Wanda sai na Abubakar ya isa mala, Allah saka masa da alheri, Allah ba mu albarkacinsa. Yawwa, masu shugaban masoya annabi sai na Abubakar Siddiqu mala, yaji alqur'ani yadda yake bansa. Mu je.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Sai dai wato nema wato don zatin Allah wanda yake al'ala, ma'ana neman sakamakon Ubangiji.
ولسوف يرضى.
To kuma da sannu zai yadda da abin da Ubangiji yake bashi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والضحى والليل إذا سجى.
Na'am.
ما ودعك ربك وما قلى.
Wadduha, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da farkon yini, wallaili da kuma dare, iza saja, a yayin da ya lulluɓe komai da dufinsa. Ma'ana jawabin rantsuwar, ma wadda aka rabbuka ya Rasulallah, Ubangijinka bai rabu da kai ba, wa ma ƙala, kuma bai ƙi ka ba. Wannan kwa ya sauka ne kamar da ya tabbata a cikin hadisi, akwai ita wannan Ummu Jamilin, matar Abu Lahabin, Ka san gidan Abu Lahabin da gidan Sayyidina Abdullahi kamar kitanga ɗaya ne, duk suna nan shi ba Abdulmuttalibi. To su da yawa tana jin manzo Allah yana in yana karanta Alkur'ani suna jiyo shi. Saboda haka sai ta ga an samu su 'yan kwanaki kamar bata jiyo karatun Alkur'ani na shugaba ba. To shine ita sai take cewa ai mai zuwa din ai ya riga ya daina zuwa, ai ubangijin nasa ma shi kenan kamar ya yi baya da shi. Take faɗan haka a bakinta. To ka san Allah kuma in dai za a taɓa shugaba kamar yadda na faɗa, manzo Allah shi yake kara annabi. To Allah shi ne yake manzo Allah muhaɗaba yake cewa wadduha. Kaga a nan sai da Allah ma yau manzon Allah rantsuwa kamar Allah takadiri, kamar kai ne ka dinga cewa wallahi tallahi ban rabu da kai ba, wallahi tallahi ban ƙi ka ba. In za ka yi ba ka magana sai kai man rantsuwa. To amma saboda Allah ya nuna girman manzo Allah sai da Allah ya dinga masa rantsuwa wadduha wallaili iza saja, na rantsi wallahi ban ƙi ka ba, Ubangijinka bai ƙi ka ba, kuma wallahi bai rabu da kai ba. Kamar haka ne bisa ta kaddarawa yine wa maƙala bai ƙi ka ba ya Rasulallah. Na'am.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Kai bari ma dai lahira ita ce mafi alheri gare ka daga duniya. Ma'ana duk abin da Ubangiji ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, to abin da zai zo nan gaba ya fi abin da yake baya. Wannan zai nuna mana girman shugaba. Duk abin shine kawai abin da zai kamar Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahihi, ba da ya san annabi sai Allah. Kamar cewa duk abin da muke ji na baya baya da Allah yawa manzan Allah, muqamul Mahmud na buwaya, na ɗaukaka, na kusanci, to kamar wannan iya abin da kai ka sani ne, amma lamarin manzan Allah ya fi nan, ya fi nan, ya fi nan, ya fi nan. Na'am.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wala saufa yuɗika, da sannu Ubangijinka zai ta baka, fatar ba har sai ka yadda. Yawwa, Ubangiji zai ta baka, zai ta baka har sai ka yadda. Shine ya tabbata a cikin hadisi yake cewa to a yayin nan ba zan yadda wanda ka cikin al'umma ta ya shiga wuta ba. Shine ruwaya da ta zo a cikin Nisa'i. Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama wata rana aka ce sai haka ya dinga kamar hawaye ya zubo musa alaihi salatu wassalam, sai ya dinga ummati ummati al'ummata. Allah sai tashi Jibrilu ya ce ka tafi gurin shugaba, ka je ka ce masa mayuki ka me yake sanya ku kuka, wa huwa alam, gashi kuma Allah ya san ko menene. To an ce shikenan Jibrilu ya zo ya tambayi manzo Allah, ya koma ya gawa Allah cewa yana al'ummarsa, yana al'ummarsa ne. Sai ya ce wa qullahu izhab wa qullahu, a nassin hadisin na Nisa'i, ka tafi ka ce masa inna sanurdika wala nusu'uka fi ummatika. In ji Allah ya ce a ga annabi cewa mu za mu yadda da kai kuma ba za mu ɓata ma ba a cikin al'ummarka. Ma'ana za mu yadda da kai duk abin da kai shi kenan, kuma ba za mu ɓata ma ba. Kamar Allah yana cewa manzan Allah duk abin da kai daidai ne, mu ba za mu ɓata ma ba, ni ma ba zan ɓata ma ba. Kamar Allah yana gaya masa haka ne. Na'am.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Yan tabbas ai Ubangijinka ya same ka yatima, kana marashin uba, domin mahaifin shugaba Sayyidina Abdullahi alaihi salam kaga ya koma ga Allah tun shugaba kafin ya bayyana a cikin duniyan nan. Yawwa, don haka ya ce to mun same ka wato yatiman marashin uba tun kafin haihuwarka, fa'awa, Ubangiji sai taro da kai zuwa gurin amminka shine Abu Ɗalibin, babban masoyin annabi kenan. Na'am.
ووجدك ضالا فهدى.
Wawajaraka balan, kuma Ubangiji ya same ka kai mai neman abin da kake kansa ne na shari'a. Yawwa, waje fahada, Ubangiji tabaraka wa ta'ala fahada kuma sai ya shiryatar da kai zuwa ga abin da kake nema.
ووجدك عائلا فأغنى.
Wajaraka a'ilan, kuma ya same ka a'ilan, wato kana wanda ba shi da komai, shine a'ilan fakiran kenan. Fa a gana Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya wadatar da kai. Shine a nan za ga so da yawa za ga sufaye, shi ma mun sha jin wani a bakin Shehu yana cewa shi faƙaru wannan mukamin annabi ne, wani bi isa ya tunkari wannan mukamin ba, mutum ya zama ba shi da komai sai Allah. Shi yasa so da yawa wani abin na fassara hadisan manzo Allah ko kitabun Allah dole sai an karkato gurin sufaye ma'anar za ta fita. Ka ganin ya ce wa waje raka ailan, ya same ka baka da komai, fa a gana sai wadata ka, ashe yabo ne.
Su a gurin sufayen fakar ɗin ai ƙololuwar mukami kenan wanda babu mukami irinsa. Shine kaga ake cewa Rabi'atul Adawiya ta taɓa istigasa tana neman Allah ya bata mukamin faƙaru, ya zama batta da komai sai Allah. A cikin sirrin ta sai aka ce mata ke baki saboda wannan mukamin baki saki same shi ba. Mukami ne na annabi wanda ba shi da kowa, ba shi da komai sai Allah. Idan ka je gurinsa ka je gurin Allah. Ba shi da komai, ba shi da kowa sai Allah. Idan ka yi magana da shi ka taɓa wani abu, Allah ne zai rama masa. Idan ka so shi, Allah ka so. Idan ka yadda, in ya yadda da kai, to Allah ya yadda da kai. Ba shi da komai sai Allah, annabi kenan. Nan ake zuwa aje gurin Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. In ka bi shi ka ba Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Fa ammal yatima, amma shi maraya, fala taqhar, wato kada ka tilasta shi gurin karɓe dukiyarsa.
وأما السائل فلا تنهر.
Amma shi kuma wanda yake mai nema, fala har, kada ka kyare shi. Mutum ya zo yana nema a gurinka, kada ka kyare shi. Inda shi ka bashi, in bashi ka gaya masa zance wanda yake mai daɗi.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Ya ce ka zantar da mutane da fadalar da Ubangiji ya gare ka da kuma irin ni'imar da Ubangiji ya a gare ka, wannan ka zantar da mutane. Alhamdulillah. Alhamdulillah, muna da sanar da yan uwa dai insha Allahu jibi ranar Laraba shine za mu hatama na wannan majalisi, kuma alhamdulillah za mu yi hatamarsa na cewa sai wata shekara. Sannan kuma za mu kuma godiya ga Allah da Ubangiji ya sa muka zo ƙarshen wato wannan babban wato littafi, shine littafin Allah, wanda mun fara shi a cikin shekara 8, tun daga farko, tun daga Fatiha, gashi alhamdulillah za mu zo kuma har zuwa ƙarshen suratun Nasi. To wannan mun gode wa Allah a bisa wannan baiwa da Ubangiji ya mana, alhamdulillah. Wannan kuma duk yana daga cikin karama na shugaban namu Maulana Shu Aliyu Harazimi, wadda Allah ya saka masa da alheri, Allah ya jaddada rahama gare shi, kuma da sauran yan uwa duk da muke tare da su a wannan waje suka koma ga Allah tun kafarin jibin, muna musu addu'a Allah ya musu rahama. Iyayenmu yan mutanen unguwan nan da kewayen unguwan nan gaba ɗaya da wani muke tare da su annan duk Allah ya gafarta musu. Kuma muna daɗa yi wa yan uwa ta'aziyya na rashi da muka yi na wato ɗan uwa da muke tare da shi a wannan unguwa, wanda kusan kullum a nan muke sallah da shi, nan zawiyar wannan Alhaji Abba baban Miftahu. Yau ina jin kwanansa biyu da rasuwa ko? To muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya jaddada rahama gare shi, kuma Allah ya kyauta namu zuwan da sauran marasa lafiya mu duk dai Allah ya ba su lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan karatu da muke, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu alherin, inda kuma ba mu daidai ba Allah ya mana gafara. Alhamdulillah.
الحمد لله. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya jaddada shi rahama, Allah ya jaddada shi rahama, ya ƙara shi karama, ya ƙara shi karama, albarkar Fatiha. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللطيف الثاني. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.